Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaya kashi na 14. Ajiyar zuciya Abba ya sauke, idanunsa na cika da ƙwalla, ya ce, "Yaya, Allah yi marasuwa." Fashewa da kuka yaya ta tana cewa, "Shi kenan, yanzu Saminu ya tafi ya bar mu. Allah yi maka rahama, Allah ya gafarta maka." Babu wanda ya iya lallashin ɗaya, dukkansu haka suka sha kukansu su biyun kafin suka shirya suka nufi gidan. Hankalinsu bai ƙara tashi ba sai da suka ga gawan, wanda suka ƙara tabbatar da cewa Alhaji Saminu ya rasu. Haka aka yi mai wanka, aka shirya shi, aka yi mai sallah, sannan aka kai shi makwancinsa. Shi kenan fa rayuwar, duk wani son zuciya da arzikin da aka tara an bar shi a nan duniya, daga kai sai halinka na gari. Anaya, rayuwar makarantar da nake yi babu wacce zan nuna in ce waccan ce best friend ɗita. Ina dai zaman lafiya da kowa kamar dai yadda kuka san kowace makarantar haka. Akwai Safina wacce ta kasance tana 300 level. Ranar da muka fara haɗuwa da ita, zan shigo hostel, ita kuma za ta fita. Mistakenly muka bangaji juna da ita. Waigowa ta cike da masifa, ban san me ya faru ba. Naga ta zubo min idanunta kamar dai yadda kuka sani ni gwanar tsoro ce. A take jikina ya fara rawa, cikin rawar murya na ce, "Dan Allah ki yi haƙuri." Cikin mamaki na ga ta saki ƙayataccen murmushi tana cewa, "Haba kyakkyawa, kar ki damu, ina ne ɗakin ku?" Cike da mamaki nake kallon ta, dan kowa ya santa a hostel ɗinmu ba ta da mutunci, da haka kowa shakkar shiga huruminta yake yi. Shi yasa ita ba ta shiga harkar kowa, amma in ka shiga harkar ta tabbas zaka ga rashin mutunci da bala'i. Nuna mata ne dafa ta ce, "Okay amsa, okay amsa, gaskiya kina da kyau, amma gaskiya kina da kyau, idanunki sun min kyau, ina son kalar su." Ni dai na kasa cewa komai. Dariya ta saki tana cewa, "Je ki beauty, na yafe miki ban gaza ta da kika." A hankali na ce mata, "Na gode." Kashe min ido ɗaya ta ce, "Ni ce da godiya beauty." Tana faɗin haka ta yi wucewarta. Binta da kallo ne har ta bace wa gani na. Ɗaki na nufa, ina zuwa na faɗa saman katifa ta ina faɗin, "Wayyo Allah na, na gaji wallahi." Dariya Salma ta ce, "Kina 100 level amma kina faɗin kin gaji. Ki bari ki zo 300 level ɗin nan zaki gane gajiya da hujja, zaki gane gajiya da hujja." Dariya dai nace, Ni dai ba na abinci kafin ki fara min wannan jawabin naki." Nuna min food flask ɗin ta ce, "Zo ki ɗiba iya cinki." Dariya na saki, sannan na zo na buɗe flask ɗin na ɗiba abincin. Sai da na ci kafin na yi sallah na kwanta don na gaji. Haka rayuwar makarantar mu ta ci gaba da tafiya, inda Safina take shige min kamar me. Tun abin na ban tsoro har ya koma abin al'ajabi. Ni me yasa yarinyar nan ke shige min haka? Me yasa yarinyar nan take shige min haka ne? Take na ji bana sha'awar ganin ta a kusa da ni, dan take takenta ya fara sa min tunanin akwai abin da take nema daga guna. Wannan tunanin ya ƙara tayar min da hankali. Mai yarinyar nan take nema daga guna ne da take makale min ni har haka? Waɗannan tunanin da su nake kwana, da su nake tashi kullum duniyar nan, dan ban san dalilin shige min da take yi ba. Ɗabi'un da Safina ta fara fito min da su ne suka tada min da hankali. Idan ba dama ta zauna kusa da ni sai ta rinka shafa ni. Wannan ɗabi'un ya tada min da hankali matuƙar gaske. Shi yasa yanzu daga da na ganta sai in fice daga ɗakin mu ko kuma in nufi toilet. Kamar koyaushe yau ma ina ganin ta na bar ɗakin mu. Ɗakin ta shiga, bata tadda kowa ba sai Asiya da ke kwance. Kallon Asiya ta ce, "Ina Anaya?" Daga kafaɗa ta yi sama tana cewa, "Ban san inda take ba." Sannan ta ci gaba da cewa, "Safina, Anaya ba irin matan da kika sani ba ne wanda kike harka da su. Dan Allah kar ki lalata mata rayuwa, ki ƙyale yarinyar nan ta yi karatunta hankalinta kwance." Dariya Safina ta kwashe ɗaki sannan ta kwashe, sannan ta ce, "Ke dama kina tunanin zan ƙyale ta ne? Ai wallahi tunda na ga yarinyar nan na ji ba zan iya barin ta ba, sai na sa ta a harkar nan yadda za ta kware." Ajiyar zuciya Asiya ta sauke tana son convincing ɗin Safina kan ta ƙyale Anaya. Wani tunani ne ya zo mata, ta ce, "Safina, ki kiyayi kanki akan Anaya, baki san waye mahaifinta ba. Allah in kika aikata ma yarinyar nan wani abu sai kin yi dana sanin saninta, dan sai mahaifinta ya sa an hukunta ki da hukunci mafi muni a rayuwa. Na faɗa miki." Taɓa baki Safina ta ce, "Wannan kuma ke ta shafa ba ni ba. Ni dai abin da na sani shine na ga yarinya kuma ina son ta, shikenan." Jinjina kai kawai Asiya ta dan ta rasa abin faɗa. Ni ko mutuwar tsaye na jin wannan maganar, gaba ɗaya ji ne komai ya tsaya min. Na rasa wani tunani ya kamata in yi akan wannan daƙiƙiyar Safinar. Da sauri na fita daga ɗakin dan ba na son su farga da ni har su fahimci na ji abin da suka faɗa. Da yake akwai hijab a jikina, fita na gaba ɗaya daga cikin hostel ɗin. Zuwa ne na zauna a inda babu jama'a sosai. Wasu hawaye ne masu zafi na ji suna zubowa daga idanuwana. Ban san sanda kuka ya kubce min ba. Wannan wani irin rayuwa ce mara daɗi? Daga wannan sai wannan, in wannan matsalar ta kau sai wata ta shigo. Ya Allah, ka bani ikon cin wannan jarabawar. Allah ka kare ni daga wannan matar da nisantar ta daga gare ta, da nisanta ta daga gare ta. Kuka na dinga yi ina tunanin mafita. Gaba ɗaya na rasa abin yi.
Wata zuciyar na cewa in faɗa wa Momi, wata kuma tana cewa akwai kawai in yi shiru ki ga iyakar gudun ruwanta. Daga nan na san matakin da zan ɗauka. Wannan shawarar da ita na yi na'am, dan na ga kamar shi zai fi mini. Daga haka na tashi na koma cikin ɗakin mu. Abin ya matuƙar tada min hankali. Na rasa ya zan yi dan abin yin gaba yake yi. Daga ƙarshe na yanke shawarar cewa zan fito gaba da gaba in faɗa ma Safina abin da take yi babu kyau. Kallonta ne nace, "Safina, kin san dai abin da kike yi babu kyau. Kin kusan munin aikata maɗigo, kin san cewa ya fi zina muni." Wani kallon banza Safina ta watsa min, sannan ta ce, "Sannu malama, in wa'azi kike so ki je masallaci ki maɗigo, yanzu aka fara, kuma ki tabbata in abin ya biyo kanki dole sai kin aikata." Tana gama faɗin haka ta juya ta bar ɗakin. Haka rayuwa ta ci gaba tafiya, inda tsana mai tsanani ya shiga tsakanina da Safina. Kamar koyaushe yau ma muna zaune muna hira a ɗaki. Ihu da kwararo da kwararonta da muka ji ne ya sa mu saurin fitowa daga ɗaki. Gani muka yi an cika a ƙofar ɗakin su Safina. Abinda muka yi tozali da shi shine tada min hankali, tada hankalinmu. Samun Safina muka tana aikata lesbianism, ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan duniya ina zaki da mu a ce kina aikata ba ko Allah ya ɗauki ransa. Tana aikata laifi mafi muni wanda ya fi zina. Wannan wani irin masifa ce da bala'i a ce mutum ya mutu a cikin wannan halin, mai zai je ya faɗa ma ubangijinsa yana aikata aikin saɓo ya rasu? Hawaye ne na ji sun ƙara wanke min fuska na. Ba zan iya tsayawa kallon wannan tashin hankalin ba, wani jiri nake ji, amma haka na nufi ɗakin mu. Ikon Allah ne kawai ya kai ni ɗaki dan ban san a wani yanayi nake ciki ba. Har wani zazzaɓi zazzaɓi nake ji, kan katifa na faɗa ina sakin wani kuka mai ban tausayi ga mai sauraron shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da nake iya maimaitawa. Wani tsoron Allah ne da ma ƙarin imani na ji a cikin zuciyata. Addu'a nake yi kawai Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan mutuwa da Safina ta ba ƙaramin tada ma abokan harkar ta hankali yayi ba. Ni kaina da ba a cikin su nake ba, na ƙara gyara rayuwata, na ƙara tsoron kusanta kaina da su aikin sabo. Kamar Asiya kenan, roommate ɗina, tunda Safina ta rasu ita ma wani tsoron Allah ya shige ta. Shigar banza da take yi da duk ta bari. Shigar banza da take yi a da duk ta bari. Kullum cikin sallah da karatun Qur'ani take dan neman yafiya gun Ubangiji. Yanzu hatta azumin Monday da Thursday ba sa wuce Asiya, sai dai idan ba ta da tsarki. Duk ta watsar da mugayen ɗabi'un nan nata, ta rungumi ibada da bautar Allah. Rayuwar kenan fa, shi kenan, duk wani abin da aka tara an tafi an bar shi. Haka muka ci gaba da rayuwar mu cike da ƙalubale masu yawan gaske, wanda ba san ta ya zan misalta muku ba. In wanda matsalar ta afko min ta nan ta tafiya, tana tafiya, sai kiga wanda matsalar ta zo min. Yanzu haka matsalar da nake fuskanta shine kusan wata ɗaya kenan Haidar ya bar min magana. Tun bana damuwa, bana nuna wani bacin rai, tunda dole in mai uzuri, yana da hidimominsa da ya kamata a ce ya kashe, ba ni kaɗai bace a gabansa. Ranar farko na kira wayarsa, yana picking ya ce, "Sorry in hina, ina highway ne, in na kai gida zan kira ki." Yana faɗa haka ya kashe wayarsa. Cike da mamaki na wayar da kallo, me yasa ya ce haka? Ajiyar zuciya na sauke ina cewa kaina, "Haba Anaya, ki mai uzuri mana, tunda ya ce zai kira ki to tabbas zai kira." Na'am ne da wannan maganar da zuciyata ta raɗa mini. Har Magrib Haidar bai ƙara kira ba. Ganin hakan yasa na ƙara trying number ɗinsa. In taƙaice muku, na kira shi ya kai sau kusan 20 amma bai ɗauka ba. Na shiga damuwa, zuciyata ta kasa samun sukuni. Wofantarwar daga wanda kake ƙauna ba ƙaramin mai juriya ba ne zai iya jurewa. Tun ina hawaye ina kuka har na koma kukan zuci. Ban taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Na bashi dukkan yarda, soyayya da kuma amanar kaina, amma ga dukkan alamu kamar hakan ba mai yiwuwa ba ne. Tun damuwar da nake ciki ba ta fitowa fili har ta fara fitowa lokaci ɗaya. Na zabge, na rame, na yi baƙi duk dan saboda Haidar. Ni kaina na san bayan mahaifina babu ɗa namijin da nake ƙauna kamar Haidar. I love him to the core. Ban san ta yaya zan fara fuskantar abubuwan rabuwa da shi ba. Ban shirya ma wannan tashin hankalin ba. Hakika in har Haidar ya yaudara ta yi, to tabbas ya cuce ni. Ya ci amanar ƙauna, ya karya alƙawarin da ke tsakanina da shi, kuma ba zan yafe mai ba. Kamar kullum yau ma ina zaune a ɗaki, da yake yanzu mun ragu dan Asiya ta koma day, don haka ta siyar da best space ɗinta. Yanzu haka mama ce a ɗakin mu. Shigowanta kenan ta gani zaune na zuba uban tagumi, sai tunani nake yi. Dafa dai tana faɗin, "Haba Anaya, wannan wace iriyar rayuwa ce zaki saka ma kanki damuwa akan ɗa namiji? In har kika ce haka zaki ci gaba da tafiyar da rayuwarki, hakika zaki sha wahala. Ki ƙyale wani tunanin namiji, ki fara wata rayuwar, ki manta da shi da problems ɗinsa." Hawayen da suka daɗe ina son in ga sun zubo daga cikin idanuwa na ne su ne suka samu damar zubowa. Hannu na sa na share hawaye na. Kallon ta na ce, "Mama, ina son Haidar, ina ƙaunarsa, ban shirya rabuwa da shi ba wallahi."
Dafa kafaɗa na ta tana sakin dariya, sannan ta ce, "Haba Anaya, me yasa kike damun kanki ne? Ki sa zuciyarki salama mana. Haidar ɗin nan fa ba shi ba ne autan maza." Haɗiye kukan da ke zuwa mana na ce, "Na sani mama, amma ba zan iya ba ne." Dariya ta sake tana cewa, "Kar ki damu, duk rashin sanin duniya ne yasa rashin duniya ne rashin da rashin buɗewar idanu suke damun ki." Jakar da ta buɗe ta ɗauko wata ƙwaya a envelope ta ce, "Kin ga wannan, ki sha, ki sha, ki sha shi. Wallahi daga yau ba za ki ƙara tuna wani Haidar ba. You forget Haidar and his problem, I promise you." Cike da mamaki na ɗago ina kallon ta, da ƙyar na iya buɗe ido na ce mata, "Wannan maganin na me?" Dariya ta saki tana cewa, "That is my problem with you, Anaya. Ke ba za a taɓa miki abin arziki ba sai kin kushe mutum. To ƙwaya ce wannan, ƙwaya ce wannan, duk wani damuwa da problems ɗinki it will solve it. Do you know yadda ƙwayar nan ta yi min solving ɗin matsalolina? I am just trying to help you." Kallon ta ne na ce, "Mama, ni ce zan sha ƙwaya? How on earth ƙwaya za ta yi solving ɗin matsalata? Ai sai dai ta kuma assasa ta." Dariya kawai ta ce, "Ni dai I don't know yaushe zaki waye. Kina wasu abubuwa sai ka ce wata 'yar ƙauye. 'Yar ƙauye ko yet ƙauye ce ke ai, ko 'yar ƙauye ce ke ai kya ɗauki wannan shawarar, balle ke haihuwar birni, tashin birni, rayuwar birni. Haba dan Allah." Gaba ɗaya na rasa ta ya zan fara fassara wannan tashin hankalin. Mama bata wuce 19 years ba, amma in ka ga rayuwar da ta jefa kanta a ciki sai ka tausaya mata, ita da iyayenta. Wasu magungunan ma har mamakin inda take samo su nake yi. Akwai lokacin da ta zo da 100K a gabana ta buga mai kawo musu drugs ɗin, ta ce na abban su ne. Ta taso daga lokacin ne na gane cewa babu abin da shaye-shaye baya kawowa, saboda duk ranar da ka rasa kuɗin siyan ƙwayan shaye-shayen mutum zai fara sata. Wasu daga cikin ƙwayoyin ma za su iya sa ka aikata wani mummunan abu in baka cikin hayyacinka, sai ka dawo normal ka zo kana da ka sani. Kallon ta na ce, "Haba mama, kina mace, kar ki manta fa nan gaba uwar wani zaki zama. Kina tunanin da wannan ɗabi'ar wani mahaukacin namiji zai yarda ya baki ɗansa ki aura?" Dariya tai tana kallo na tace, "Anaya kenan, ke ce soyayya ta dama. Ni nan da kike gani na cire soyayya a tsarin rayuwata, na bar yin ta har abada. Kin ga wannan ƙwayoyin da syrup ɗin nan sun ishe ni rayuwata. Zan rayu ta hankali na kwance da su." Rayuwa hawaye ne suka zubo mata tace, "Kin san wani abu? Sanadin soyayya ne na fara shan waɗannan abubuwan. Ina shan su ne don in manta da existing ɗin Tahir. Shi yasa na tsani a mun magana akan shaye-shaye, dan shi ke sa in tuno da shi. Na rasa mai zan yi in manta da Tahir da matsalolin shi da kuma wani soyayya da muka yi." Kallon ta ne na ce, haba, na ce mata, "Mama, ba ki da wani ƙwaƙƙwaran hujjan da zai gamshe ni akan wannan halin da kika jefa kanki a ciki. Shin shaye-shayen ya sa kin manta da Tahir ne? Kina tsammanin ko Tahir din ya dawo ya tadda ki a wannan halin zai iya auren ki ne?" Kallon ta na kuma yi na ce, "Bari ki ji, na fi ki shiga cikin masifa da tashin hankali na soyayya, amma duk da haka na yi haƙuri, na sa ma zuciyata dangana." Dariya mama tai tana cewa, "Naki kawai kika sani, shi yasa kike faɗin haka, amma da kin ji nawa da baki faɗa haka ba." Dariya ne na ce, "Ba ni labarin soyayyar ki, ni kuma zan baki nawa. Daga nan zaki bambance wa yafi shiga cikin tashin hankali da masifa da cikin soyayya." Murmushi ta sake tana takaicin hawa tana takaici, hawaye ne suka fara zuba daga idanunta, sannan ta fara da cewa, "Anaya, na so Tahir yanda ba kya tsammani. Na bashi dukkan wata amana ta da amanar raina. Mun yi alƙawarin aure tsakanina da shi, amma ya zo ya yaudare ni. Amma Anaya, yaudara daga wanda kake matuƙar so da mutuntawa ya fi komai ciwo. Na yi kuka, na shiga damuwa duk da rashin Tahir, amma duk da haka ban samu nutsuwa ba. Shaye-shaye shine kawai abin da ya iya zamowa maslahata. Farkon haɗuwa ta da Tahir ta farko ta kasance a asibiti ne. Abin kamar a labari haka haɗuwar mu ta kasance. Muna tafiya da Maimunatu, ɗaya daga cikin classmates ɗina, da yake sister ɗinta ta haihu, a nan muka tadda shi. Da farko har yar tsama ce ta fara shiga tsakaninmu, amma daga baya sai muka fara shiri, muka zama friends. Mun daɗe muna tare, bai taɓa ce min yana sona ba sai daga baya. Daga nan muka fara soyayya." Kallo na ta yi cikin kuka mai tsanani, wanda ni ma shi nake yi, dan tun ta fara maganar mama na gano ɗacin da maganar yake mata. Ci gaba da cewa ta, "Anaya, yaudara ba ta da daɗi. Ban san mai na yi ma Tahir ba da na cancanci wannan hukuncin daga gare shi." Ci gaba da cewa ta, "Haka muka ci gaba da soyayya da shi. Duk wata kulawa da soyayya da kika san saurayi na ba mu budurwar shi, Tahir yana bani shi. Ni kaina har mamaki nake, wani lokacin nakan ce dama har yanzu akwai samari kamar Tahir a duniyar nan masu kulawa da mace." Kuka ta kuma fashewa da shi tace, "Ba zan manta da wannan ranar ba. Wani Friday evening na hau WhatsApp ina chat, kamar wacce aka tsikara na fara duba status ɗina. Unfortunately kuma ba wani network sosai, don haka status ɗin duk sun ki buɗewa. Duk cikin wannan story ɗin babu wanda ya fi jan hankali na kamar na best friend ɗina, wato Jidda, dan kamar pre-wedding pictures ta yi posting. Allah ya yi da son kallon pictures, ballantana ma na biki. Da ƙyar na samu suka buɗe.
Hotunan da na yi tozali da shi ne suka hargitsa min tunanina, suka sa ni cikin mamaki, al'ajabi da kuma tsoron mai tsanani. Duk tunanina a lokacin mafarki nake yi, ba gaskiya ba ne, dan na san yadda Tahir ke sona ba zai min haka ba. Ganin dai ba mafarki nake ba yasa na aro jarumta na yafa ma kaina, na tambayi Jidda wace ce wannan. Amsar da ta bani shine ya ƙara gigita ni, ya kuma gigita tunanina. Ce min tai, "Baki gane ta ba anti, baki gane ta ba? Anti Amira ce, cousin ɗina, za ta auri Dr. Tahir, wannan babban likitan ƙwaƙwalwa." Anaya, Tahir ya cuce ni, ya dasa min taban da bazan taɓa iya mantawa da shi ba. Allah kaɗai ya san irin son da nake ma bawan Allah nan, amma ya ci amana ta. Ban ɓoye ma Jidda komai ba, na sanar da ita. Ta yi mamakin jin cewa shine wanda muke soyayya da shi, don sau da dama takan tambaye ni ko a hoto ta gansa, sai in ce mata it will be a surprise haɗuwarsa. Tabbas kuma gashi ya zama abin mamaki. Shawarar da Jidda ta ban shine in ƙyale shi, kar in ce komai har a yi bikin. In zo musu biki, in an zo ɗaukar hoto mu haɗu a nan, in nuna masa cewa na san zai yi auren. Ai kuwa take dai na'am da wannan shawarar da Jidda ta bani. Haka muka ci gaba da soyayya da Tahir, duk da cewa in har na gansa ko na ji muryarsa sai na ji wata ƙarin tsanarsa a cikin zuciyata. Anaya, ba zan iya misalta miki tsanar da ni wa Tahir ba. Haka har aka shiga satin bikin shi bai taɓa nuna min wani abu ba ko kuma ya canza min, amma kullum ka kalle shi sai ka tabbatar da cewa akwai damuwa a tattare da shi, dan har damuwarsa ta kasa ɓoyuwa, ta fito fili. Duk sanda muka haɗu na tambaye sa damuwarsa sai ya ce shi bai da wani damuwa. Haka har ranar bikin. Tun da safen ranar faɗuwar gaba kawai nake ji, babu abin da nake ambato irin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haka har ƙarfe 12:30 na shirya zuwa hall ɗin da ake taron biki. Ido huɗu muka haɗa da shi ana ɗaukar hoto. I was speechless, Anaya, a lokacin. Shi kansa na hango tsantsar tashin hankali da tsoro a fuskarsa, amma haka ya matse don kar mutane su fahimta. Gaba ɗaya ya ma kasa ƙwaƙƙwaran motsi a hotunan, sai dai yaƙe. Har yau da nake faɗa miki Anaya, Tahir ya kasa tunkara ta ya faɗa min dalilin sa na aikata haka. Anaya, zuciyata ta kasa ɗaukar wannan yaudarar. Zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Ina da rauni, damuwa ya yi min yawa, dole in fara shan abin da zai rage min su. Yanzu haka da kike gani na, na riga na zama addicted to waɗannan syrup ɗin da ƙwayoyin nan. In ban sha ba bana samun kwanciyar hankali. Kuka nake sosai. Tabbas mama ta bani tausayi, amma ya za ta yi? Haka kaddara ta take. Dole ta yi imani da Allah cewa wannan ne jarabawarta. Kallon ta ne na share hawaye na ce, duk wannan abin da Tahir ya aikata na san bai yi miki adalci ba, amma ki yi haƙuri, ki sa ma zuciyarki salama. Dama yawan ibada kika riƙe da Allah ya yi miki wannan damuwar taki, ba wai ki saka kanki a shaye-shaye ba wanda ya gurɓata rayuwarki, zai lalata miki karatunki, zai lalata zamantakewarki da mutane, dan da wuya ki ga mutum na shaye-shaye yana zama da mutane lafiya. Me ya amfanin ilimin da kike da shi? Shi yasa aka ce al-ilmu nurun, ilimi haske ne, dan shi zai nuna miki hanyar bullewa da ke da kin yi amfani da ilimin ki da ba za ki kai ga haka ba, dan dole brain ɗinki ya faɗa miki wannan abin da za ki aikata mai kyau ne ko mara kyau. Dariya mama ta ce, "Anaya kenan, dan Allah ki bar ɓata wa kanki lokaci, dan ba ma zan saurari maganar ki ba, dan ba za ta amfane ni da komai ba." Tana gama faɗin haka ta yi ficewarta daga ɗakin, ta bar ni a nan zaune. Binta da kallo ne, na san a halin da take ciki ba za ta iya jure kalamai na ba. Ta riga da ta yi nisa, sai dai wani ikon Allah. Abin ya riga ya zama jikinta, dan gani take yi shine maganin matsalar ta. Tunani kawai nake yi, wai me yasa shaye-shaye yayi yawa a cikin al'ummar mu, wanda ya kasance mata da yawa suna engaging kansu a ciki, bayan yana haifar da matsaloli masu matuƙar yawa a cikin al'umma, bayan kuma yana da illoli masu yawan gaske wanda suka haɗa da ciwon huhu, hanta, hauka, yawan tunani mai tsanani da muni wanda zai iya kawo hawan jini ko kuma ya saka wa mutum ya aikata wani abu mai muni. Wasu har kisa sukan yi, sannan kuma ya kawo lalaci ta yadda mai shaye-shaye ba zai iya yin komai ba sai ya sha waɗannan miyagun ƙwayoyin. Haka ƙwayoyin yana kawo matsaloli da yawa a rayuwar ɗan adam fiye da yadda mutum baya tsammani. Amma duk da haka maimakon mutanenmu da suke sha ya ragu, a'a, sai ma ƙaruwa yake a kullum duniya. Ba ga matasa maza ba, ba da mata ba, ba kuma ga matan aure ba da magidanta. Da wannan tunanin ne har su Salma suka shigo ɗaki suka tadda ni. Kallona ta ce, "Babe, ya dai ya na ganki duk a sanyaye ne?"